Platform ɗin da na kawo mana yau wani sabon platform ne wanda ba a daɗe da yin launching nashi ba, domin kuwa a yau yau ɗin nan aka launching na wannan platform ɗin. Saboda haka ne na ga ya dace ne mana bidiyo akan wannan platform ɗin domin na mana bayani akan shi dalla-dalla domin ka san yadda zaka shiga. Wanda dama shi ka'idar naira platform ko ma wani irin platform ne, amma musamman na naira, idan ya fito yana da kyau in dai har kai binciken ka ka samu confidence akan shi, to ka sa kuɗi da wuri, ba sai ka ga an fara cire kuɗi a ciki ba. Domin kuwa shi platform ne wanda baya daɗewa. Shi yasa yau yau ana yin launching ɗin shi na ga ya kamata na kawo mana bidiyo a kai. Sai dai kuma kada ku manta da tsarin platform ɗin, ko ma wani irin platform ne, ka fara yin binciken ka akai kafin ka shiga. Sannan kuma dole sai dai ka ɗauki kasada ka sa kuɗi, domin ina nufin a koda yaushe za su iya tashi. So ka sa kuɗin da ka san cewar ko da a ce ka rasa su, ka fi ƙarfin su, ba za ka wani damu ba. Referral income ba shine burinmu ba, burinmu a koda yaushe mu ga mun kawo muku bidiyo akan platform ɗin da muke confirming ɗin za a sami alkhairi da shi. Wannan platform ɗin idan har kai rajista da su a yanzu yanzun nan kuma ka sa kuɗi a ciki, to ina sa ran in Allah ya da kafin su tashi za ka sami wani abu. Domin kuwa kana yin rajista a wannan platform ɗin za su baka ₦300, kuma sannan za su haɗa maka da free order wanda kullum za ka rinƙa samun ₦50 50. Kuma minimum withdraw a wannan platform ɗin shine ₦1,000. Idan ka ce za ka dogara da 50 50 ɗin da su rinƙa bayarwa, kaga dole sai ya kai kwana 20 kenan sannan kuɗin ka za su kai minimum withdraw. Amma idan har ka ɗauki risk ka sa koda ₦3,000 ne, to insha Allahu kafin su tashi za ka sami wani abu da shi. Ba tare da na cika mu da surutu ba, daure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda tsare-tsaren wannan platform ɗin suke. Amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon, ina roƙon alfarmar da idan baƙo ne kai a wannan tasha, dan Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Na gode, mu je zuwa bidiyon. Barkanmu da dawowa. Kafin mu je zuwa ga nuna muku wannan platform ɗin, zan fara da amsa wata tambaya da wasu daga cikin masu bibiyar wannan channel suke yawan yi min. Wato idan na ce na aje link a description na bidiyo, sai a rinka tambaya ta ina ne description na bidiyo. To amma kowane bidiyo ne, inda aka ce maka an aje link a description na bidiyo, inda za ka gane ina ne description shine za ka fara da zuwa ne ka taɓa kan sunan bidiyon. Kamar na yadda kuke gani, ga title na bidiyon, to kana taɓa za ka ga rubutu ya fito maka a nan, sai ka danna more. Idan ka danna ka jawo nan ƙasa, za ka ga shi nan a nan na sa maka register link, ko kuma za ka ga na sa maka registration link. Wannan shine yadda za ka nemi description na kowane bidiyo idan an ce maka an sa link a gurin. Don haka yanzu mu je zuwa nuna muku wannan sabon platform ɗin. Wannan shine fuskar sabon platform ɗin da na kawo mana a yau, wanda kamar yadda aka saba rajista na platform, zaka fara da zuwa ne ka shigar da number wayar ka ba tare da ziron farko ba. Sannan sai ka shigar da wayannan code ɗin da suka baka a gefe. Bayan ka shigar da wayannan code ɗin, sai ka create na password guda shida, dole sai dai zamana daga shida zuwa sama. Da zarar ka gama, kawai sai ka danna. Kamar yadda kuke gani yanzu, kana yin rijista zai kawo ka wannan fuskar. In kuka duba anan, za ku ga ga welcome bonus sun bamu na ₦300 kamar yadda na gaya mana. Kuma idan ka zo nan wajen orders, za ka ga cewar ga order da suka baka wanda kullum za ka rinka samun ₦50. Amma in dai har kana da hope akan wannan platform ɗin, gwara ka sa kuɗin ka domin za ka fi samun kuɗi da shi. Wannan 50 50 ɗin ba a bar dogara ba ce. Yanda tsarin investing ɗin nasu yake shine, idan ka jawo nan ƙasa za ka gani shine minimum deposit a wannan platform ɗin dole sai dai ka fara da sa 3,000, wanda in ka sa 3,000 kullum za ka rinka samun 10% na wannan 3,000. Kun ga ₦300 kenan. After 4 days za ka samu damar withdraw. Idan kuma da welcome bonus ɗin ne na 300, kun ga after 3 days kenan za ka iya ka fara withdraw. Idan kuma ka sa 6,000, kullum za ka rinka samun 11%, wato za ka rinka samun 660. Wannan shine yanda tsare-tsaren nasu yake. A gurguje kawai bari mu je in nuna mana yanda za ka yi deposit a wannan platform. Bayan ka gama bin jerin investment plan ɗin nasu, idan kana so ka sa kuɗi a ciki, za ka fara ne da zuwa nan profile ɗinka inda aka sa me kenan. Bayan ka taɓa nan option na farko, za ka ga inda aka sa buy ticket, sai ka shiga gurin. Saboda shi wannan platform ɗin ana yin recharging ne da coins, dole sai dai ka fara da siyan coins. Idan kuma har ka biya kuɗi an samu matsala network, ba a sa maka coins ɗinka ba, to zaka zo nan ƙasan deposit ɗin nan, sai kai click a gurin, zaka musu uploading na screenshot ɗin payment ɗin da kai, za su duba, daga nan za su sa maka coins ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan sama, nan shine yadda tsarin kuɗin nasu yake, yadda zaka iya zuba kenan. Bayan ka zaɓa, zan gwada mana ₦3,000 ne. Bayan ka zaɓa, sai ka danna nan deposit. Daga nan kawai sai ka zaɓi gateway wanda kake so kai payment ɗin da shi. Bari mu yi amfani da gateway na farko. Bayan ka zaɓa, dama akan gateway one yake, kawai sai ka danna deposit. Yana wucewa da kai zai kawo maka bank detail, wanda kamar yadda kuke gani yanzu ga bank name nan Wema, ga kuma account number nan sun bamu a nan gefe, kuma ga kuma account name nan. Zaka fara ne da zuwa nan ka kwafi wannan account number, sai ka je normal banking ka kai musu transfer na wannan 3,000. Kada ka sa sama da haka.
Kuma ka tabbatar ka gama wannan transaction din naka a ƙasa da minti 30, wanda da zarar ka tura musu kuɗin, sai ka zo nan ka sa "I have made the payment, check now". Kawai sai ka sa yes. Kana yin haka shikenan, yana gama scrolling kawai za su sa maka kuɗinka a normal dashboard ɗinka. Bayan ka yi payment ɗin, kana zuwa nan za ka ga anan ticket an samu zero, amma da a ce na sa kuɗin, za ka ga an sa maka 3000 ɗin da ka sa. To kawai za ka dawo nan ne home gurin investment plan ɗinsu, sai ka shiga wannan na 3000 ɗin, kawai sai ka danna nan invest now. Ni yanzu saboda ban da kuɗi shi yasa basu bani damar investing a wannan platform ɗin ba, amma da zan muku login a ɗayan account ɗin nawa, za ku ga yanda na investing a ciki kuma har na fara cire kuɗi da shi. Domin kada ku manta, shi wannan platform dole sai dai kai mai shiga da wuri wuri, shine zaka fi samun alkhairi da shi. Idan kuɗin ka suka kai minimum withdraw, wato suka kai 1000, zaka fara ne da zuwa nan option na shida inda aka sa bind bank card, sai ka zo ka shiga gurin. Bayan ya buɗe maka, sai ka fara da zuwa nan ka shigar da account name naka kamar yadda kuke gani yanzu na shiga. Bayan ka shiga, sai ka zo nan ka sa account number, wato shi na bankin da kake aiki da shi kenan, wanda kana gama shigar da account number, last option, sai ka zo ga jerin bankuna nan, sai ka nemi bankin da kake aiki da shi ka sa, wanda kana gama kawai sai ka danna submit. Kamar yadda kuke gani yanzu, shikenan ka yi submitting. Kawai sai ka zo nan gurin withdraw kenan. Daga nan sai ka shigar da amount da kake so ka withdraw. Kuma in ka withdraw a wannan platform din, kuɗin da ka withdraw shi za a sa maka, ba za su cire ka charges ko sisi ba. Kuma sannan a kowane rana za ka iya yin withdraw, ba dole sai a weekend days ba, ko da a weekend ne za ka iya yin withdraw a wannan sabon platform. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan platform din, wanda kada ka manta ka yi iya binciken ka kafin ka sa kuɗi a ciki. Kuma in dai har kana da hope zaka sa kuɗi a wannan platform ɗin, to ka sa yau da ganin bidiyon nan, saboda insha Allah ko nawa ka sa, kafin su tashi zaka sami ka mai da kuɗin ka, kuma har ma ka ci riba da su. Na gode da kasancewa da ni a wannan tasha ta Bashtech TV. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.